Hadiyar Shehu Fatiha ɗaya, Kurullahu 11, Salatul Fati 10.
Wannan shine ɗariƙa Tijjaniya. Falila da hamdu, bayan shi duk wani abin da ka gani an ƙara, wannan wani abu daban ne, wajen ɗariƙa yake. Zance da nake so in yi na ba da ‘yan uwa, in an samu gwaraza kaman gagga waɗanda yake mukaddamai suna tare da ku, abin da Sidi Ahmad Tijani ke nuna maka, ba she ni ɗin nan da ta hanya na ne ka anshi ɗariƙa Tijjaniya ne kurun nake shehunka ba. A'a, dukkan wani Shehu mai ɗariƙa wanda yake muƙaddami ne na ɗariƙa shehunka. Ana buƙatar ladabi ga hadaran nan cikin dukkan mu'amalatin da za ka yi, abin da ake nema ka koya ke. Sannan alfaz da muke sakewa kuma mu rinka gyarawa. Na ji wurin faɗan wasu na cewa inna Allaha wal mala'ikatuhu. A'a, ba wal alif da lamin nan ba shi, wa inna Allaha wa mala'ikatuhu ba kuma tahu, wawin nan wawul atf ne, ya adabta shi ne kan Allah, wa ma'tufun ala al-mansub mansub. An samu wani bawan Allah wai ya je ya saya a babul multazim a Maka kenan. An ce wannan babin nan babi ne da akwai ijaba, in ka tsaya ka roki Allah wurin Allah kata an ya biya buƙata. Wai ya tsaya ya yi kwana da kwanaki, wata da watanni kan wani buƙata kankanuwa, buƙatar nan bata biya ba. Shi aka tambaye shi, ya kake addu'a? Cikin addu'ar rahimin ba ya arhamur rahimin, shi dai ya arhama, ya arhama rahimin. Saboda wasali ɗayan nan mahalli na nasu ya mai rafu ya ɗebi waɗannan tunin shekarun nan buƙatar shi biya ba. Yasa mu rinka gyara wa junanmu karatu. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Sa'ilin ana fata gare ka kai muridi, yayin da ka zo da'ira ana wazifa ko haidara, kada ka rinka barin muryanka na tashi akan muryan nan na shehunka. In za a fara ana buƙata ka natsu, in ka natsu ka saurare shi yayin da ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to lokacin kai ma she ka dora. In an kai ƙarshe za a fara astaghfirullah, kai shiru ta'adduban ma'al hadrati. In ya fara astaghfirullah sai kai kuma ka ɗauka. In an ajiye za a yi salati, ka yi shiru, saboda ayan nan da ke cewa la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Akan haka ba a buƙatar muridi ka rinka shiga gaban shehunka Wurin kama kalma bidayatan, don shi ne wanda kake neman albarkaci. Don haka ina wanga kalma ya zama nasiha zuwa gare ni, nasiha zuwa ga 'yan uwa 'yan ɗariƙa Tijjaniya. Allah ya sa mu karɓi kuma mu ji da kunni wanda za ta mana amfani.
Amin.
Sa'ilin wannan bawan Allah da ke tare da mu, shauni da ku duka mu ce alhamdulillah. Mu sake cewa alhamdulillah. Mu ce alhamdulillah. Wancan sati haka aka faru, aka so da Allah ya mana ya zama mu da shi za mu yi tarihi haka. Allah bai kaddara haka ba. A yau Allah ya kaddara. Allah kuma ya cika muku burin, gashi kun gan shi. Ire-iren waɗannan na faɗa a shekaran jiya a Sampa, na ce Malam Nazifi ya ce mana irinsu mata halla baldatan tafidu bi al'ummi. Ko da yaushe aka samu gago wani gwarzo ire-iren waɗanda bayan Allah a cikin ɗariƙa, waɗanda ɗariƙan ya rina su, in suka sauka gari, to garin nan tafidu sheta ɓuɓɓugo bi al'ummin da ni'iman da ke tare da ita. Kan haka Kintampo mu ce alhamdulillah. Kintampo mun yi daɗin kai, bawan Allah ya sauka cikin Kintampo, ba shakka duk bukatunmu, tsofaffin bukatunmu da sababbin bukatunmu, kowannenmu ya yi tsokaci zuwa gare shi da nufin albarkacin bawan Allah nan, Allah ya biya buƙata na, ba shakka Allah zai biya bukatun. Allah ya biya bukatun mu da ku. A matsayin shi na shekaru, a'a, a matsayin shi na halifa ne na Shehu Tijani, a'a, a matsayin shi na shi halifa ne na Shehu Ibrahim, a'a, a matsayin shi wurin Allah ya ce, annabi ya ce, malam ne. To ashe dukkan waɗanda maratib kowanne ya tsaya kai ya mana addu'a, muna fata Allah zai anshi addu'an nan nashi, kuma Allah zai tausaya muku, zai biya bukatunku. Saboda haka fage ne da in an samu ba a sakaci a bari ya wuce, yasa na buɗa, saboda inda mai rabo ya gyara niyan shi, in ya gyara niyan shi, ya gyara zuciyarsa, shi kenan shi buƙata ya biya. Zuciya wannan shi ke disturb ɗinmu, shi ke bata buƙatar, shi ke bar abu bai yin kyau. Amma saɓanin ainihin harshe, harshe ya faɗi magana mai kyau, amma zuciya saɓanin haka nan, a'a, kaka yi haka. Ana buƙatar ɗan ɗariƙa harshenka ya yi kyau, zuciyanka ya yi kyau, to a lokacin duk abin da zai sauka sai ya yi amfani. Akwai wani malami da an yarda da shi a duniya wurin karatun nahau, shi ke da littafi da an yarda littafin nan nashi, kamar yadda muke da Kur'anu a hannunmu. In abu ya rikice za a koma a cikin Kur'ani, malumma nukatu su ma in sun rikice wannan littafi suke komawa ciki, shine littafin nan na Imamu Sibawaihi. To Imamu Sibawaihi ya kai yana kalimat, yana faɗa, yana cewa lisanun fasihun mu'ribun li kalamihi fa ya laitahu yawmal qiyamati yuflihu. Wai ga harshe na ni liman Sibawaihi, harshe ne mai fasahan gaske, kuma in za a ajiye wasali mu'rib, wasalin gashi lafiya lau, in wurin jin daɗi ne kuma fasihu, ga maganan da daɗi, amma wayona yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama, yaya na rabanta, na zama cikin 'yan aljanna, Allah ya yafe mini. Babban malami ne, amma da yake nashi ilimin ilimi ne na harshe, to ga dokta na zuciya. Wa'annan su ke kama zuciyarka su gyara ta, in sun gyara ta su tura ka zuwa ga Allah, su ce maka ha anta wa rabbu. Ha?
Ana cewa wata rana wani basarake ya ƙosa yana ƙofar gidan shi zaune, shega wani ɗan kasuwa ya zo shuɗewa. Wannan ɗan kasuwan nan zai wuce da takalmi, bai ga malamin nan zaune ƙofa. Yana wucewa, shi ya ji a zuciyar shi, kamar na yau za a wuce gabana da takalmi, she kai zo nan, ya kira shi ya zo ya walakanta shi, ya rena shi. Bayan ya juyo yana zuwa sai ya ga a'a, ya fi da takalmi, ko ashe ɗazu bai gani ba. Zuciya shi ne zaki maganin mugun abu. Sai ce sa takalmin, sa takalmin, hawa shimfiɗa, hawa shimfiɗa da takalmin. Yayin da ya zo shi ya bawan Allah nan ya kwanta, ya ce ɗauki takalmin da ƙafanka, taka ƙirjina. Ya ce taka ƙirjina, ya ce bai, ya ce taka, in baka taka ba akwai tashin hankali. Ya taka, ya ce ka ƙara, ya ƙara, ƙara, to tafi. Sai ya ce ya ke nafsu, ɗazu ya wuce ne kika ce ya rena ki, to yanzu ya taka ki, fito ki abin da za. To haka ake nema mutum ya sauya zuciyarsa. In kana son ka zama bawan Allah, minti ɗaya ka zama. Zan gwada ma yanzu nan, in kai kuma gobe jibi ka zama wali. Abin da duk ranka ke so ka ki mai, wanda duk bai so ka mai, ka gani in baka zama mutumin Allah. Inda ranka zai ja ka ya kai kan nan, ka kiya. Wanda bai son nan ka bashi, ka gani in baka zama mutumin Allah. Wannan shi ne secret, abin da ake nema gare mu kenan. Mu gyara zuciyarmu, mun gyara zuciyarmu, she kaga duk abin da za mu yi kuma ya samu karɓaɓɓa, ya samu karɓuwa gurin Allah. Allah ya saka. Ina ji lokacin sallah ya kai, dama ina kewaye ne, har dai a ce lokacin ya kai. Zato na ko ga alamun sallah ya kai.
تم فتي عندما جي وقد أنا جميع رجال الغيب تات قدائي وقت مفتي عندما جي وقد أنا جميع رجال الغيب تات قدائي فما كتم في شرق والغرب فلفلات إلى ما قتل إلى لشمي شزائي ولله وعيني يوم عين محمد سرى سره في هيكلي والرواي النبي محمد وآل زماني النبي محمد وآل زماني كلهم فاز راقيا سوى من كان غسيرا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Sallallahu alaihi wasallam.
الله بشار مولدي ذكرنا في المعتدي أصل الوصول سيدي حبيبنا المباجد.